Musulunci na Ramadan. Ramadan shine wata nawa a musulunci? Na nawa? Na nawa? Ramadan na tara. Menene farko? Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada al-Ula, Jumada Thani, Rajab, Sha'ban, sai me? Ramadan. Idan Sha'ban ya kare ya kai 29, to za a ba da umarni cewa a fita a duba wata. Za a fita a duba wata. Idan an ga wata, ƙarancin adalai, aka samu adalai suka ga wata, mafi karanci adalai guda biyu suka tabbatar da sun ga wata. To dama wata ranar farko da za a ga wata baya da yawa sosai. So idan aka gan shi, za a gabatar da su da shugaban musulmi zai ba da umarnin a ɗau azumi. Idan an ce ba a ga wata ba, ba a ɗaukar azumi. Ko da ku ka ji makociyar ƙasa ko Saudi Arabia ko wani wuri sun ce sun ga wata, ba a ɗaukar azumi. Kana hukunci da shugaban ka ne na ƙasar ka na Najeriya. Wannan kenan. Ran da za a ɗau azumi, madadin tashi da kake yi kila 5:30 kana sallah asubahi, kila za ka tashi 4 saboda kai ne sahur. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a tasahharu fa inna fi sahuri baraka. Ku riƙa yin sahur domin a cikin sahur akwai me? Akwai albarka. Ko da ruwa ko da dabino ka tashi kai sahur. Ba burgewa ba ne ka ce ba za ka yi sahur ba, za ka yi dore. Azumin farko ma ni ban yi sahur ba, babu amfani. Ka yi sahur ko da da ruwa. Na farko kenan. Na biyu kuma, ka raya wannan ranar da ambaton Allah da nafilfili da sauran ayyukan alheri. Aikin alheri a watan Ramadana yana da falala fiye da aikin alheri a wani wata da ba na Ramadana ba. In za ka yi sadaka, ta fi lada ka yi a watan Ramadana fiye da ka yi a wani watan. In za ka yi nafila, ta fi lada ka yi a watan Ramadana fiye da ka yi a wani watan. Ko da ba ka walha, mun san sallar da muke a nan Asabar da Lahadi ko? Daga ƙarfe 11 zuwa 12, a sorry, zuwa 11 da ake ba da break a je a yi salatu duha. Ko ba ka yi da in Ramadana ya shigo ka fara, kuma ka daure ko bayan Ramadana daga wannan watan ka ci gaba, saboda tana da amfani. Ka raya wannan daren da kyautatawa Allah ta hanyar yin ibadu. In ka gaji sosai, yunwa ta tike ka da sauransu, ka zauna kai ta ambatan Allah. In ka gaji ba yadda za ka yi ambatan Allah ma kila yana maka wahala, gara kai bacci da ka saurari waƙa. Mun ji? Muna ji na? Gara kai bacci daga saurari waƙa. Wasu suna da ɗabi'ar idan suka ji azumi ya dake su sun yi ligis, sai su ɗauko speaker su, sai su kara ta daidai kunne, sai a saki waƙa a yi ta ji ana kada kai. Wai wannan yana sa musu relief, suna samun kwanciyar hankali. Wallahi a'a, kana zunubi a cikin watan Allah mai alfarma, matsatse ne kai. Kar ka kuskura ka ji waƙa. Ka gaji gaba ɗaya, yi alwala ka kwanta kai bacci. Zuwa lokacin sallah a tashe ka je kai sallah. Sannan idan aka zo buɗe baki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mutane ba su gushewa a cikin alheri matuƙar suna gaggauta buɗe baki. Kar ka jira sai tauraro ya fito, kar ka jira sai ka ji kiran sallan can wani ladani. Da ka ga rana ta fada, in kuma baka da tabbacin cewa rana ta fada ko bata fada ba, saboda baka hangenta daga inda ya kamata a ce ka fahimci ta fada kai sha ruwa, sai ka saurari kiran sallah. Da an kira sallah ka gaggauta cin abinci ko ka sha ruwa ko ka ci dabino. In ya so sauran ka ci daga baya idan baka da al'adar ci. Wannan kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi, man sama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya azumin Ramadana da imani, kana da imani, wa ihtisaban, kana tsammanin Allah ya baka ladar azumin da kake yi, kana yi domin shi, Allah zai karɓi zunubanka ko ka kai shekara 100, tun daga na farko ran da ka balaga, Allah zai shafe masu duka har zuwa wannan azumin. Ba za ka fita cikin azumi baka da wani zunubi kwante wanda ba a wanke ma shi a baya ba. Dan Allah, waye bai so Allah ya gafarta mai zunuban shi? Akwai? Kowa yana so Allah ya gafarta mai ko? Kuna so ku shiga aljanna? Kuna so ku shiga aljanna? To ku kyautata ma Allah a cikin watan azumi. Ko da ba za ka iya yin azumi ba kai yaro, kai ta zikiri, kai ta muraja alqur'ani ka. Sannan mu sani Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗi cewa shahru Ramadan alladhi unzila fihi, shahru Ramadan alladhi unzila fihi. Da yawan mu nan kila ba mu sauke alqur'ani ko mun haddace ba. Ya zama kullum, kuna jina? Kullum kana karanta duka haddarka tun daga farko har ƙarshe, ko da asuba, ko da rana, ko bayan la'asar, ko da magriba, ko yaushe. Saboda a cikin watan Ramadana ne Allah ya saukar da alƙur'ani. Allah yana so a Goma ta ɗaukin sallah ba wani ta wuya a cikin, masu sauƙi ne, duk za ku iya yi. So idan ka gama goma ta marmari, ka shiga goma ta tsakiya, wannan goma ta ƙarshen su kuma mu saurara. Goman ƙarshe su kuma dararen cikinsu a duk shekara, kwanaki nawa ne a shekara? Kwana 365 ko 366. A duk cikin dararen shekara babu dararen da suke da kima a wurin Allah subhanahu wataala yake san a mai aikin bauta a cikinsu irin dararen 10 na ƙarshen watan Ramadan. Shi yasa ake yin tahajjud. Ai kafin goman farko, sorry, kafin goman ƙarshe ba yawanci asham ake yi ba, a idan da isha'i sai a asham. Amma goman ƙarshe na shiga sai a tashi ƙarfe 12 dare a yi ta sallah har asuba. Allah yana ƙaunar a mai aikin bauta a cikin goman ƙarshe. Kuma albishirinku, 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 kun san wani dare da ake ce mai Lailatul Qadr? Kun san shi? Allah yana cewa inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun. Ita kadai daren, ku ji fa, ita kadai ɗinta khairun, ta fi alheri min alfi shahrin, fiye da wata 1000. Kun san nawa ne wata 1000? Kusan shekara 84. Akwai ɗan shekara 84 a nan? Babu. Za ka kai shekara 84? Ba tabbas. Za ka iya mutuwa gobe, za ka iya mutuwa shekara mai zuwa. Wani ma an yi wa'azin da shi, sorry, in an yi azumin da shi bana ba zai faru ba. Idan ka samu daren Lailatul Qadr, to ba a santa ba, amma manzo Allah ya ce tana daga cikin daren mutum ko 21 ko 23 ko 25 ko 27 ko 29. Kar ka kuskura kai bacci a cikin goman ƙarshe. Wallahi kar kai bacci, ka tashi kai ibada. Allah yana raba aljanna. Waye bai so ya shiga aljanna? Akwai? Babu. Waye ke so ya shiga aljanna? Ga hannuna tun farko ma a sama. Kowa ya tashi ya yi ibada, ya yi ibada. Mata, karki ce, ku saurara, ku sauke hannu. Mata, karki ga baki da tsarki ki ce wai ba za ki ibada ba. Kina da damar yin zikiri, kina da damar yin karatun Alkur'ani. Ya isa, ku sauke hannu ba ina ga gani duk za mu shiga insha Allah. In kun shiga aljanna, ku saurara mana, ku saurara. In kun shiga aljanna, ku zo gidana. Kuna jina? Ku zo gidana a aljanna, ku kwankwasa, a buɗe muku, ku shigo. Zan ba kowanne kaza ɗaya ɗaya. Kaza, yau sharbanka da kaza an kwan biyu ko? To na muku alƙawari, in mun je aljanna ku zo gidana da zan ba kowa kaza ɗaya ɗaya ya ku ya to za ku ci kaza. Allah ya kai mu aljanna. A ƙarshe, in ka gama Ramadan, za mu dawo bayan sallah. Akwai wani azumi da ake ce ma sitti Shawwal. Mun san shi ko? Azumi da ake guda shida bayan Ramadan. Manzo Allah sallama ya ce aman sama Ramadana summa atba'ahu bi sittin min Shawwal kana ka siyamid dahr, in ban manta ba. Duk wanda ya azumin watan Ramadana guda 30, aka yi sallar Idi, ya zo ya azumci shida a cikin watan Shawwal, yadda ka san ya yi azumin shekara gaba ɗaya, Allah zai baka ladar ka kwasa shekara kwana 360 da wani abu kana ma Allah azumi. Allah ka sa mu